Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da alhazanmu na daga sassa daban-daban na duniya suke ci gaba da gudanar da gagarumin ibadar nan ta aikin hajji mai girma, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci masu girma a addinin musulunci. A yanzu haka shahararren shehin malamin addinin musulunci na jihar Kano, wanda a yanzu haka shi kansa yana ƙasa mai tsarki yana gudanar da wannan aikin hajji mai albarka. Insha Allahu za mu haɗa ku da shehin malamin nan a ji cikakken bayanin da ya yi zuwa ga alhazai da dukkanin ma al'umma waɗanda ba su samu damar zuwa aikin hajji ba, kuma insha Allahu ake sa ran nan gaba su ma Allah zai hore musu su zo aikin hajji, inda shehin malamin nan insha Allahu, wato a Sheikh Zubairu Madigawa Kano, ya gabatar da wannan karatu mai matuƙar muhimmanci da bayani mai matuƙar muhimmanci game da ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama da matsayinsa a addinin musulunci. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca shehin malamin daga ƙasa mai tsarki yawa al'ummar musulmi bayani akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna gode wa Allah kan irin baye-bayensa da ya mana, muna dan neman daɗi na baiwar tasa da rahamarsa. A gurguje, a taƙaice, a dunkule, an wato yi maganganu wanda kusan ba sa buƙatar ɗori a kai, amma tun da dai wato an buƙaci ɗin da cewar a ɗora wani abin, to alhamdulillahi, shi ɗan adam kullum wato abin da bai saba da shi ba ko sabon abu, to yakan yi inkarinsa, yakan yi faɗa da shi, ko da ku abin karɓaɓɓe ne wurin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A kullum addini yana da ƙa'idoji, akwai ƙawa'idul fiqhiyya, akwai usulu na addini wanda ƙa'idoji ne girkaku wanda akan su addini yake tafiya, wanda waɗannan ƙa'idojin suna iya malkwaɗa kowace irin wato doka ce ta addini ko kuma wani tsari na addini, za su iya juya masa akala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewar wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wannan addini Allah bai sanya kunci da takura da wahala a cikinsa ba. Allah bai sanya mana, wato baya nufin kuntatawa da wahalarwa gare mu, abin da yake nufi da mu shine ya sauƙaƙa mana. Saboda haka duk wani abu wanda yake da akwai wanda addini yake nema, sai wani lokaci ya zo ya zama na cewa aiwatar da wannan abin zai haifar da usuru ko zai wato shigar da mutane cikin haraju, shine kunci da tsanani, to barin wannan abin a nan shine makasadin addini, shine inda addini ya nufa, domin saboda wannan ƙa'idojin na cewa shi Allah sauƙi yake nufi ba wahalarwa ba. A kullum shi yasa hadisi manzo Allah yake da fassara mana yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru. Saboda haka a cikin irin wannan hujuratu ummahatul mu'minina, wanda Ubangiji ya saukar da sura da sunansu, wa'annan hujuratu wanda suke tsarkaka, inda manzo Allah ya rayu tare da matekinsa, aka sa abin sara aka sassare su aka baje su, saboda barinsu zai kuntata wa masallaci, zai kuntata wa masu ibada. Wannan abu ne mai girma, lokacin da aka yi shi hankali ya tashi, amma hakan aka yi shi kuma ƙarshe zama maslaha. Don haka nan dukkan abin da yake zai sauƙaƙa wasila ne zuwa ga samun damar abu Allah a cikin sauƙi, to shine makasadi na addini, yanda malaman fiqh suke cewa wa ufiya amma ya asuru, duk abin da zai wahalar an yi rangwame ga barinsa. Da wannan a dunkule shine abin da yake haifar da Canje-canje, alhajatu ummul iqtira, wato buƙata ita take jawo ƙirƙirar wani abu ko canza wani abu daga yanda yake. Alhamdulillah rabbil alamin, wannan kenan. An riga an yi mana bayani, tafsilin wannan matsaloli yana da faɗi da gaske. Maganar ziyara da aka yi ta, wato kamar yadda aka sani, duk inda musulmi suke a duniya, duk inda mumine suke a duniya, wato suka nufato wannan ƙasar da nufin gudanar da wannan ibada ta aikin hajji. To in dai da imani, kamar yadda Imam al-Qurtubi yake faɗa, duk wani mumini shine ainihin ma'anar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake sahihi cewar innal imana la ya'razu ila al-madinati kama ta'razu al-hayyatu ila zuhuriha, ko wato shi imani har abada taro kansa yake, jawo jikinsa yake zuwa Madina, kamar yanda ita hayya, macijiya, take taro kanta zuwa ga raminta. To haka imani yake. Menene ma'anar wannan? Ma'ana dukkan ahalul imani hankalinsu, tunaninsu, wato himmatuwarsu yana nufatar Madina ne da'ima. Abin da ya jawo haka, saboda kasancewar wanda duk abin da ya darajtu, duk abin da ya girma, ya girma ne da albarkacinsa. Yanzu idan kai zancen masallaci, masallatai guda uku su ne Ubangiji tabaraka, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su guda uku a duniya, wanda su ne kaɗai suka fi na unguwarku a shari'a. A shari'a wayannan uku su kaɗai suka fi na unguwarku. In ban da su, la tushaddu rihalu illa ila salasati masajida. Kaga da wannan masallaci na wannan birni mai alfarma, masallacin Makka, Almasjidul Haram kenan, sai wanne? Sai Almasjidun Nabawi, masallacin manzo Allah da yake Madina, sai Almasjidul Aqsa. Wayannan masallatai babu wani masallacin da yake alfarmar su a duniya. Me ya jawo musu alfarmar? Me yasa suka fi kowane masallatai? Abin da yasa wa'annan su ne tabbacin masallatan da annabawa ne suka assasa su. Ita kuma martaba ta annabta a cikin halitta ita ce ƙoƙuwan martaba, daga ba ta da wata hula tsakaninta da Allah tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim shi ya assasa wannan masallaci na harami Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban kowa da kowa da komai da komai, shi ya assasa masallacin Madina. Sannan Annabi Sulaiman ya assasa masallacin Masjidil Aqsa. Kasancewar wayannan su suka assasa shine dalilin girman wayannan masallatai. Ah, to idan abu ya girmama saboda abu, to yanzu kai ai wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu. In ka ji an aka faɗa, kai baka da hankali. Da aka ce abin nan babba ne, sai aka ce amman ga sanadin girman nasa. Ka san abin da ya girmama shi ne ya fi shi girma. Dalilin jinginuwarsa da shi, martabar masallacin Madina kasancewarsa Almasjidun Nabawi. Saboda haka da wannan kawai za ka fahimci idan aka ce ga masallacin babu annabi a gurin, masallaci babba ne, kuma sai a nufo shi a jiya. Amma ka ce ga manzon Allah wanda shi ya san wa masallacin wannan girma, shi ya dalilin wannan girma, kuma a ce ka ƙyale shi ka nufi abin da ta dalilinsa ne ya girmama. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam matbu'un da'iman la tabi'a. Shi har abada manzo Allah sai dai a bi shi ba ya bi ba. Ina jin masallaci dai halittar Allah ne, gini ne, ɗan adam ne ya gina shi, ko ba haka ba? To babu yanda za a yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba masallaci ba, ko al'arshi ne Allah ne a gurin, ko kursiyun Allah ne a gurin, ko aljanna ce a gurin, kuma ga annabi. Ai manzo Allah haƙiƙa shine maqsudu bizzati. Wannan abu ne ma'alumun daruratan bidini, babu wata magana a cikinsa, yanke ne. Shi yasa wato duk wanda ya taho Madina ya zo masallaci ce ba manzo Allah yake nufi ba, to ya yi wa manzon Allah jafa'i, kuma bai bai wa manzon Allah haƙƙin da ya cancanta daga wurinsa ba na tauƙiri da ta'azimi Wato da mahabbar da ta cancance shi ba. To shi yasa wato a kullum wasu, wato wanda mu za mu iya ce musu mu'awwiƙina, suna tsare mutane ga barin duban Annabi, suna duban cewar tsuran ginin masallaci. Na ji wani zance mai ban mamaki a cewar wato wurare huɗu su ne abin ziyarta a Madina gaba ɗaya, da Almasjidun Nabawi da kuma Masjidu Quba da ita wato makabara ta Shuhada Uhud, sai kuma makabara ta Baqi'a. Wayannan su ne abin ziyarta a Madina. To abin mamaki, misali mu ɗauki makabarta, da ka zo ka ziyarci Baƙi a makabarta, ai da makabarta a garinku, me yasa aka ce ta Baqi'a ka zo ka ziyarce ta? Me yasa? Saboda waɗanda suke kwance a gurin ne. Ba haka ba, makabarta duka makabarta ce, akwai ta a garinku, ka baro ta, me yasa ba za ka ziyarce ta ba? An ce wai tana tunatar da kai mutuwa, shi ta garinku ba za ta tunatar da kai ba, sai ka zo nan Madina ka je Baqi'a, saboda rayukan tsarkakan bayi wanda suke kwance a cikinsa, wanda da me suka samu tsarkin, da me suka samu martaba? Da bin su ga manzon Allah suka samu wannan martabar, har ta kai ga matsayin sun cancanci a zo wannan birni kaya kaya a je a ziyarci makwantansu. In ka ce makabartar Shuhada Uhud ta cancanta da ziyara, gaskiya ne, amma saboda me ta cancanta? Saboda waɗanda suke kwance a gurin, Sayyidu Shuhada'i da manya-manyan sahabban manzo Allah, da me suka rabauta da wannan darajar ta cancanci a je a ziyarci makwantansu kaya kaya daga garinku? Ba wani abu ne, bin su da manzon Allah, nasabar su da Annabi ita ce abin da ya ba su wannan martaba. Saboda haka wato ballantana masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya kawo darajar Masjidu Quba? Masjidu Quba, wato awwal masjidin ko usisa ala taqwa, ba wani abu ba ne, assasawar manzon Allah gare shi da kaiwa da komowar manzon Allah a cikinsa shi ya ba shi wannan martaba. Saboda haka ga baki ɗaya idan ka tattara martabar, sai ka ga inda dai ta koma, ta koma zatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shine haƙiƙanin wato manufa ta Allah ga wanda ya kyakkyawar fahimta ta addini. Yawwa, shi yasa mutane muna kiran ku ƴan uwa baki ɗaya, ko ina kuke a duniya, wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba shi da wata ƙofa sai Annabi. Saboda haka nan idan kun nufo wannan ƙasa da nufin wannan babban aiki wanda yake ginshiƙi ne na musulunci, to kuma ku san cewar akwai wani babban haƙƙi na imani da yake kanku, wanda kuma ya tabbata a cikin hadisan manzon Allah, ruwayoyi daban-daban aƙalla su 10 waɗanda suka zo da lafazin ziyara, wanda idan mutum ya ce mana hadisi da'ifi ne wanda ya zancen ziyara, sai mu ce wanne daga cikin hadisan? In ya ce dukkansu da'ifai ne, sai mu ce to idan suka tattara, idan du'afa'u suka tattara suna zama, ko ba haka ba, sarkin yawa sai ya fi sarkin ƙarfin mako. Saboda haka nan hadisan nan dukkansu alhamdulillahi, shi Tajuddin Subki ya kawo ruwa nan, ko ina jin a ce yawo Taqiyyuddin Subki ya kawo su baki ɗayansu, wanda in ka bibiye su a wani zubin ana wa ilimi kwasan karan mahaukaciya, sai mutum ya ce duk ruwayoyin da ne. To mun ji, gaya mana fuskar raunin na kowace ruwaya, mu ji shin maƙaryata ne suka ruwaice su? A ƙa'idar dai malaman sana'ar ta hadisin, ai sai idan ya zama na taron maƙaryata ne suka ruwaita. Menene fuskar raunin? Idan ba maƙaryata ba ne a kai da suka raunana na in suka haɗu suka cure, alhamdulillahi mun samu makama mai ƙarfi a cikin addini. Saboda haka alhamdulillahi, Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, ya waffaqar da mu, ya datar da mu zuwa ga dukkan tawfiki bi karamihi wa fadlihi. Magana a manyan bayin Allah gashi sun yi, muna fata Allah ya amfane mu da abin da muka ji. Allah ya kiyaye imaninmu, ya kiyaye ayyukanmu, ya sa har su kai ga gaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren shehin malamin addinin Musulunci wato a Sheikh Zubairu Madigawa Kano kenan aka saurara daga ƙasa mai tsarki, a yayin da aka ji ya yi cikakken bayani game da ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama da matsayinsa a addinin Musulunci. Allah ya ƙara, Allah ya saka wa da Shehu Zubairu da alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da ya dan zaburar da al'umma da nuna musu muhimmancin ziyarar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya bawa alhazanmu, dukkanin alhazanmu, iko da cikakken dama da ƙwarin gwiwa don su ziyarci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu ma Allah Ubangiji ya kai mu wannan ƙasa mai tsarki mu sauke farali, mu ziyarci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akai sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.